Annabawa abin da suka zo wa mutane da shi a matakin farko shine kaɗaita Allah da bauta. Ba wani annabi da ya taɓa cewa a bauta masa, ba wani annabi da ya ce ni ina da wani abu irin na Allah don haka ku haɗa ni da Allah a shi, ko ku yi wa Allah kaza ni ma ku yi mun. Ba wani annabi da ya faɗi wannan. Shi yasa Allah ya ce wa may yaqul minhum inni ilahun min dunillahi fadhalika najzihi jahannama kadhalika najzi adh-dhalimin. Duk wani wanda ya ce shi ma Ubangiji ne tare da Allah, yana da wani abin da Allah yake da shi, Ubangiji ya ce to irin wannan wutar jahannama zan sa su, kuma haka muke saka wa dukkan wani azzalimi, yana nufin mushriki. Allah ya tsarkake annabawa ya ce ba zai yiwu ba annabi ya ce maka shi daidai yake da Allah, ba zai yiwu ba annabi ya ce ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi. A'a, ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun wala ya'murukum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyina arbaban aya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Allah ya ce ba zai yiwu ba ga annabin da muka yi masa baiwar annabta, muka bashi hukunci, sannan ya koma yana cewa mutane ku bauta mun ba Allah ba. Yace a'a, annaba ba za su yi haka ba, sai dai abin da annabawa suke cewa mutane ku zama na Allah, ku bauta wa Allah, ku kadaita Allah da bauta, kar ku sanya masa kishiya. Ubangiji madaukakin sarki kuma ya ce wala ya'murukum, annabawa ba sa umarta ku an tattakhidul mala'ikata, ku riki mala'iku, wan nabiyina da sauran annabawa, arbaban, a matsayin iyayen giji. Me ake nufi da Ubangiji? Ba wai ka ce masa Allah ba, a'a, yana da nauyi ka ji wani ya kalli wani ya ce masa Allah na, amma fa za ka iya masa abubuwan da da kai da wanda ya ce masa Allah duk ɗaya ne. Duk mutumin da za ka rinka jin cewa shi ke da ikon azurta ka, shi ke da ikon talauta ka, shi ke da ikon ɗauke maka cuta, shi zai biya maka buƙata, shi zai warkar da kai in baka da lafiya, ba Allah ba, to ko shakka babu wannan daidai yake da ka ce masa Allah. Duk wanda zai ce maka abu kaza halal ne a kankin kansa ba aya ba hadisi kuma ka bi shi, abu kaza haram ne a kankin kansa ba aya ba hadisi kuma ka bi shi, to ka mai da shi Allah. Shi yasa lokacin da aya ta sauka, Allah yana zargin Yahudu da Nasara, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riki malaman su da masu ibada cikin su sun mai da su iyayen giji koma bayan Allah. Sai Adi ibn Hatim At-Ta'i, wanda a lokacin bai musulunta ba, Kirista ne, ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma balaraban Makka ne, ya ce ya ma'aikin Allah, Qur'aninka ya faɗi abin da ba haka ba. Manzo Allah ya ce me kenan? Sai ya ce Qur'ani ya ce wai mun riki iyayen malamanmu da masu ibada cikinmu a matsayin iyayen giji. Sai ya ce a'a, mu ba mu riƙe su haka ba, mu ba ma bauta musu. Saboda shi abin da ya ɗauka bauta shine ka sa goshi ka yi wa mutum sujada, wanda bauta ma'anarta ta buce wannan. To sai manzo Allah ya masa gwari-gwari yadda zai fahimta. Sai ya ce shin malaman ku ba sa haramta muku halal ku bi su ko ma bayan na Allah? Yace wannan kam yana faruwa. Ba sa halatta muku haram ku bi su koma bayan na Allah? Yace wannan kam yana faruwa. Sai manzo Allah ya ce fatilkumul ibada, wannan ita ce bautar. Duk mutumin da zai zo ya shaci faɗi ya ce maka kaza halal ne ko kaza haram ne, babu aya ba hadisi, kuma ka yadda, to ka mai da shi Allah. Shi yasa Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kada ku yadda ku yi da baka, ku yi ƙarya, ku ce abu kaza haram ne ko abu kaza halal ne ba tare da hujja da madogara ta Qur'ani ko ta hadisin manzon Allah ingantacce ba. Idan kuka yi haka to ku sani kun wa Allah ƙarya. Duk wanda yake wa Allah ƙarya to ba zai taɓa rabauta ba, ma'ana ba zai taɓa shiga aljanna ba, makomarsa ita ce wuta. Allah ya tsare mu. Da haka ya ƴan uwa mu sani, malamai suna da girma, suna da daraja, annabawa sun ɗare su girma, manzanni sun ɗare su girma, amma duk cikin su babu abun bauta, duk cikin su bayin Allah ne, su ma an halicce su ne dan su yi bauta. Da ɗalibi da malami da muridi da shehi, dukkanin su bayin Allah ne. Ba wani wanda yake da ikon ya ce maka ya ɗauke maka sallah, ko ya ɗauke maka azumi, ko ya baka aljanna. Ko annabawa da kake jin sun ce wane ya shi ɗan aljanna ne, Allah ne yake gaya musu, su isarwa suke yi, ba wai daga aljihunsu suke fito da abin ba. Manzo Allah ya ce inna ma ana alqasim wallahu huwal mu'ti, ni raba muku nake yi, amma fa kyautar daga Allah ce.
Haka karka ɗauka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakar ɗan aljanna ne, Umar ɗan aljanna ne, Uthman ɗan aljanna ne, kaza kaza dai ta faɗa. Ba wai fa manzo Allah ne daga aljihunsa ya fito da shi ba, Allah ne ya ce gaya musu. Allah ne ya ba su, domin kyautar ta Allah ce, manzon Allah ɗan aike ne. Shi yasa hadisai suka nuna abin a fili yadda za mu fahimta. Hadisi cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim. Na farko hadisin Khadija matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi ya shigo gida da rana, ashe na Khadija ta tanadar masa wani abin sha mai sanyi mai daɗi, domin ta san ya fito daga rana, amma shi Annabi bai sani ba. Sai Khadija ta zaunar da Annabi ta ce ina zuwa, ta tafi ta kawo masa wannan abin da zai sha. Kafin ta dawo sai ga mala'ika Jibril ya sako. Yana zuwa sai ya ce ga Khadija nan za ta zo, Allah ne ya ce in zo in gaya maka wani abu za ta kawo maka na huce gajiya dan ka sha ka ji daɗi. To idan ta iso wajenka ka ce Allah yana gaishe ta, kuma ka ce Allah ya ba ta gida a aljanna, gidan da ba wahala ba yunwa ba kishirwa. Nana Khadija tana isowa, manzo Allah ya isar mata da saƙon. Kaga ba daga aljihunsa ya fito da shi ba. Yace ya Khadija, inna Allah yuqri'uki salama. Khadija, Allah ya ce a gaishe ki, ya nemi ki sallama. Jibril ne ya zo ya faɗa gashi. Ita Khadija ba ta ganin Jibril, amma shi manzo Allah yana ganin sa. Nana Khadija sai ta ce inna Allah huwa salamu wa alayka salamu wa ala Jibril salamu. Shi kan Allah ba a cewa wa alayka salam, yo ai shi Allah shine assalamu. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim wallahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salam. Haka shi Allah shine assalamu. Allah zai iya cewa assalamu alayka, ina gaishe ka, amma ba za ka ce wa Allah wa alayka salamu ba, sai dai ka ce Allahumma anta salamu. Kai Allah kai ne amincin. Shi yasa za mu ga manzo Allah in ya idar da sallah, farkon abin da yake yi na zikiri in ya juyo bayan istighfari guda uku sai ya ce Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce kuma Jibril ya ce Allah ya ce a gaya miki, ya nemi miki albishir da gida aljanna, gida na asin da asin, gida na zinare da zinare, na diamond da diamond, ba na bulo da bulo ba. La sakhaba fihi wala ta'aba, babu hayaniya a wannan gida, babu wahala. To kaga wannan ya nuna ashe manzo Allah ba shi yake bayarwa ba. Da a ce manzon Allah shi yake ba da aljanna, da tuni an gama kafin Jibril ya zo da ya ba Khadija. To amma manzo Allah ba gaban kansa yake ba, sai abin da Allah ya ce masa. Kamar yadda in ka ji annabi ya ce wani dan wuta, nan ma Allah ne ya gaya masa, shi nasa isarwa ne. Shine ma'anar inna ma anal Qasim wallahu huwal mu'ti. To amma a yau zaka samu da yawa daga cikin shehunnai suna ɗauke sallah kuma ana bin su, suna ɗauke azumi kuma ana bin su, kuma suna ba da aljanna. Kuma abin mamaki mabiyansu da sunan musulunci kuma sun yadda wai suna da ikon yin wannan. Ma'ana yanzu suna da ikon da hatta annabi bai da shi. Manzo Allah bai taba ɗauke wani sallah ba, amma yau akwai shehunan da suke ɗauke sallah. Manzo Allah har yana cutar ajali, yana yunƙura ya miƙe a lokacin sallah yayi zai fita masallaci, sai jinya ta fi ƙarfinsa ya koma ya zauna. Idan ya huta sai ya ce a kawo min ruwa in yi alwala zan fita sallah. Har yana ciwon ajali yana as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Amma mun san shehunnan ɗariƙa a yau suna faɗa suna nanatawa akwai matsayin da kake kaiwa ka daina sallah. Manzo Allah bai taɓa kaiwa wannan matsayin ba, domin ba a taɓa rawaitowa ko a hadisin ƙarya ga wata rana da annabi bai sallah ba. Ubangiji ta yi da shi wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kai ta bautar Ubangijinka har yaqini ya zo maka. Yaqini shine mutuwa. Da fassarar alqur'ani Ubangiji ya ce ma salakakum fi saqar, mala'iku za su tambayi ɗan wuta kuka me kuka yi aka kawo ku cikin wutar saqara? Qalu lam naku minal musalli, matsalan mu ba mu kasance cikin masu sallah ba. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, mun kasance muna wasa tare da masu wasa a rayuwar duniya, ma'ana ba mu ɗauki addini da muhimmanci ba. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, mun kasance muna musun ranar sakamako, ita ce ranar alkiyama, ba mu ɗauka gaske bace ba. Hatta atana al-yaqin, har yaqini ya zo mana shine mutuwa. To da haka Ubangiji ya ce da annabinsa da dukkan sauran al'umma wa abu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka ci gaba da bautar Ubangijinka har yaqini ya zo maka, ma'ana har ka mutu. To amma yaqini a wajen da yawa daga cikin sufaye shine kai wani abu da suke kira da tarbiyya ko wani wurdi irin nasu, ma anzalallahu bihi min sultan, Daga nan ka biya Allah, yanzu kai kake neman ciko. Wal iyazu billah. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, lallai lallai tauhidi shine kashin baya, lallai tauhidi shine igiyar da take kulla alaka tsakanin bawa da ubangijinsa subhanahu wataala. Ya ƴan uwa, idan aka ce tauhidi shine kadaita Allah da dukkan abin da yake nasa, kama daga ayyukansa da ayyukan bayinsa da kuma sunayensa da sifofinsa. Tauhidi iri uku ne. Akwai tauhidin rububiyya. Idan aka ce tauhidin rububiyya, ma'ana kadaita Allah a cikin sunansa na Ar-Rabbu. Idan aka ce Rabbu, ana nufin mahalicci, makagi, mai gudanarwa. Ba wanda ya halitta a duniya sai Allah. Duk wani abu da ka gani, ko mun girman sa ko mun kankanta sa, halitta Allah ce. Duk kankantar abu Allah ne ya yi shi, duk girman abu Allah ne ya yi shi subhanahu wataala. Ba wanda ya taya shi, ba wanda ya taimake shi, ba wanda yake da wani kaso na halitta ko mun kankantarta cikin bayi in ba Allah ba. Annabawa ba su halicci komai ba, mala'iku ba su halicci komai ba, aljanu ba su halicci komai ba, mutane ba su halicci komai ba, dukkan su halittar su aka yi. Ubangiji madaukakin sarki ce wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Duk komai Allah ne ya halicce shi. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan wa khalaqa kulla shay'in wa qaddarahu taqdiran. Haka dukkanin wani abu da ka sani da ba wanda baka sani ba, bawan Allah ne, halittar Allah ne, ba wanda ya halitta in ba Allah ba. To wannan shine abin da ake nufi da tauhidin rububiyya, kadaita Allah cikin rububiyarsa, halittarsa, mallakarsa, gudanarwarsa. Kuma duk wata halitta da ka sani a duniya kayan Allah ce. Duk wata halitta da ka sani a duniya Allah ke gudanar da ita. Shi yake busa mata numfashi a lokacin da take zuƙa, shi yake da ikonsa yake fitar da shi a lokacin da take fitar da numfashi. Ubangiji shi yake wannan. Ba wani annabi ko mala'iki ko aljani ko shehi ko waliyi ko salihi daga cikin salihan bayi da ake cewa yana da iko na ya baka ko ya hana ka, ko shi ya halicce ka, ko buƙatar ka bata biya sai ta biyo ta hannunsa. Duk wanda ya gaya maka wannan ƙarya yake maka. Domin a hankalce duk wani shehi da yau ake cewa shi yake biyan buƙatar bayi, yana da tarihin ranar da aka haife shi, yana da uwa, yana da uba. Abin tambaya, buƙatar babansa wa yake biya? Tunda babansa ya taɓa zama a lokacin da bai haife shi ba, to a lokacin wa yake biya wa babansa buƙata? An yi wani zamanin da babu shi a tarihi kwata-kwata. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Allah ya ce dan adam an yi wani zamani da a duniya bai isa ya san ina yake ba. Yanzu dukkaninmu nan da za mu yi waiwaye shekara 100 baya, ba wanda isa ya tuno ina yake. To kuma a wannan shekara 100 ko shekaru ɗaruruwan da suka wuce a baya, akwai halitta Allah a duniya, kuma ana biyan buƙatarsu, ana raya su, ana azurta su, ana ba su arziki, ana ba su lafiya, ana warkar da su daga cututtuka, ana ba su mulki, ana ɗaukakawa, ana kaskantarwa. Duk wa yake wannan? Allah. To amma yau sai a haifi wani shehi sai a ce wai duk shi yake kula da duniya, shine kudubi ko shine gausi ko shine kaza ko shine kaza. Duk wata addu'a ba a biya sai ta biyo ta hannunsa. Abin tambaya, yau babu shi a duniya, yau addu'a ba ta biya, to ta hannunsa take bi? Ina yake? In yana biyan bukatun bayi, me yasa ya bari ya mutu? In yana biyan bukatun bayi, me yasa iyayensa suka mutu? In yana biyan bukatun bayi, shin kana nufin duk abin da yake so a duniya bukatarsa ta biya? Shi kansa ya zo duniya da burin waɗansu abubuwa kuma ya mutu bai cin musu ba. Wanda wannan ya nuna shi kansa bai iya wa kansa ba, wallantana ya iya wa wani. Da haka ya ƴan uwa mu sani cewa Allah madaukakin sarki makaɗaici ne cikin dukkanin ayyukansa, ba a taya shi, ba a tarayya da shi, ba a sa masa hannu subhanahu wata'ala. Ubangiji ya ce ala lahul khalqu wal amru. Ku saurara ku ji, duk halitta ta Allah ce, kuma gudanar da halittar nasa ne. Tabarakallahu rabbul alamin. Tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin talikai subhanahu wata'ala. Abinda zai baka mamaki, hatta kafiran da ba su yi musun wannan tauhidin ba, na cewa Allah shi kadai ne mahalicci, shi kadai ne mai azurtawa, shi kadai ne mai gudanar da halitta. Ubangiji ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Da zaka tambaye su waye halicci sama da ƙasa, za su ce maka Allah ne. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. In ka tambaye su waye halicce ku kukan ku, za su ce maka Allah ne.
Inda zaka ce wa ke saukar da ruwa daga sama, za su ce Allah ne. Wa ke fitar da tsirrai daga ƙasa, za su ce Allah ne. Ma'ana kafiran da. Amma abin da zai baka mamaki, a yau a cikin musulmi akwai wanda yake jin shehuwa ne shi yake azurtawa, shehuwa ne shi yake talautawa, shehuwa ne in an yarda da shi ba za a taɓa shiga matsala ba, shehuwa ne in ba a yarda da shi ba an shiga matsala. Kamar yadda mun sha faɗa, da yawa zaka ga ana manna hotunan shehunnai, wanda wannan hotunan ga duk wanda ya san sirrin abin ya san ba kala ɗaya ba ne, iri daban-daban ne. Akwai hoton da in tsari kake so wai shi zaka manna. Akwai hoton da in arziki kake so shi zaka manna. Kwanan nan na ga wata mata tana faɗa, ai shehu hoton nan da kuke ganin ya zara ido ya kalli sama, wai faɗa yake wa hadari, wai hadari ne zai saukar da ruwa, shehu yake masa tsawa, sai hadarin ya ce ni ma gaisuwa na zo ba ruwan zan saukar ba, sai ya tafiyarsa. Ma'ana kaga hotunan suna da me? Suna da waɗansu sirrika da su masu su suka sani. To yanzu dan Allah shehu shi yake saukar da ruwa ko yake hana ruwa ya sauka? Ba shi ba ne ba, bai isa ba. Kafin sa ana ruwa, bayan sa an ci gaba da ruwa. In ka ce da izinin sa ruwa yake sauka, kafin sa fa. In ka ce da izinin sa ruwa yake sauka, bayan sa fa. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, shi yasa da yawa daga cikin malaman tauhidi suke cewa da yawan kafiran da sun fi da yawa daga cikin masu tutiyar musulunci a yau fahimtar tauhidi. Kafiran da, ko kun san me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta ja'in ja da su suka ki faɗar kalmar la ilaha illallah kadai? Saboda sun san ma'anar la ilaha illallah in ka furta tana nufin ba za ka bauta wa kowa ba sai Allah, ba za ka roƙi kowa ba abin da ba a roƙa a wajen kowa sai a wajen Allah, sai a wajen Allah. Ka yadda ba mai azurtawa, ba mai rayawa, ba mai talautawa, ba mai ba da mulki sai Allah. Shi yasa in aka ce ku ce la ilaha illallah sai su ce a'a. In muka ce la ilaha illallah ma'ana yanzu za mu daina bautar kowa sai Allah, mu kuma ba mu yadda da haka ba. Shine Allah ya ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. In an ce ku ce la ilaha illallah sai su ce a'a ba za mu faɗa ba. Wa yaquluna, sai su ce a inna latariku alihatina li sha'irin majnun, so kake mu shiga alƙawarin da in mun shiga ba za mu bauta wa kowa ba. To amma a yau zaka samu mutumin da zai ce maka da safe yayi wuridin la ilaha illallah 100, da yamma yayi 100, amma zai tashi zai kira sunan shehi. Ya warware la ilaha illallah sa. Ba mai azurtawa sai shehi. Zai yi wa shehu sujada, zai je kabarin shehu ya nemo sa'a, zai ce shehu mun shiga bala'i a fitar da mu. Ka rushe la ilaha illallah ka. Kuma an yi magana ya ce ai yana faɗan la ilaha illallah. Allah ya faɗa, faɗan la ilaha illallah da fatan baki ba shi kaɗai ne musulunci ba. Ita kalmar la ilaha illallah ka faɗe ta da baki, ka san ma'anarta, kuma ka ƙudure ma'anar a zuci, kuma ka kiyaye dokokinta, kuma ka guje wa duk abin da ta hana, kuma ka yi abin duk da ta ce a yi, to shine la ilaha illallah gaskiya. In ba haka ba, Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Daga cikin mutane akwai wanda yake cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar lahira, amma Allah ya ce ƙarya suke, ba mu'minai ba ne ba. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Da yawan su ko sun ce sun yi imani da Allah, ƙarya suke, suna shirka. Kamar yadda mun sha faɗa, Fir'auna da la ilaha illallah ya cika, amma ba za ka ce da shi musulmi ba, saboda ba faɗar fatan baki bace kaɗai. Akwai mutumin da yake faɗar la ilaha illallah dan ya ga uwar bari. Akwai wanda yake faɗar la ilaha illallah dan musulmi su ɗauka nasu ne, amma ba nasu ba ne. Akwai mutumin da yana faɗan la ilaha illallah amma lafazin kaɗai ya sani, bai san ma me la ilaha illallah take nufi ba, wanda yau su suka fi yawa a cikin musulmai. Yau da zaka tirke mutum 100 cikin musulmai ka ce tsaya yi min bayanin me la ilaha illallah, wallahi wani daidai da fassara ta ba zai iya ba, bakin kaɗai ya sani. To wannan fa baya nuna cewa kai musulmi ne, wannan fa ba zai ƙwace ka a wajen Allah ba. Domin Ubangiji ya ce la ilaha illallah tana da sharadi, illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna. Sai ka shaida da gaskiya kuma ka santa. Shaidawa da gaskiya shine la ilaha illallah, saninta kuma dole kaga sai ka karanta me take nufi ta fuskar ma'ana, me take nufi ta fuskar ka'idojinta da dokokinta da sharuɗanta, wanda dukkaninsu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, ya ce man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah sannan ya kafirce wa duk wani abin bautar da ba Allah ba, ashe kenan ba kawai faɗa ba ne, akwai aiki. Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, duk wanda ya ce la ilaha illallah da ikhlasi har a zuciyarsa, ashe kenan ba faɗa ba ne kawai. Man qala la ilaha illallah mustayqinan biha qalbuhu. To da haka shi yasa malamai suka ce la ilaha illallah tana da sharuɗa, dole ne sai an san su, dole ne sai mun binciki Qur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bayanan malamai, wai la ilaha illallah nan me take nufi kenan. To wannan shine tauhidi na farko, tauhidin rububiyya, wanda a da kafiran da ba su saba da musulmi ba akan su, amma fa duk da sun yadda da su ba su zama musulmai ba. Yanzu dan ka ce na yadda Allah shine mahalicci, na yadda Allah shi ke saukar da ruwa daga sama, na yadda Allah shi ke kashewa shi ke raya, ba fa musulmi ba ne ba kai, domin arna ma sun yadda da wannan. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Da zaka tambaye su waye halicci sama da ƙasa, za su ce maka Allah ne, amma har da haka ba su zama musulmai ba. Ashe kenan kadai ba yadda da rububiyya ke mai da mutum musulmi ba, ba yadda da kadaicin Allah cikin ayyukansa ke mai da kai musulmi ba, akwai sauran rina aka ba. Mataki na biyu shine tauhidul uluhiyya, sai kuma ka zo ka kadaita Allah a cikin naka ayyuka. Ana ce da tauhidul uluhiyya tauhidul ibada, ma'ana duk wani abu da sunansa kuma ibada, aikin bawa, to kuma in ya tashi yayi wa Allah shi kadai, kar yayi wa Allah kishiya a cikinsa. Yadda ka yadda Allah ba shi da kishiya a cikin ayyukansa, to haka dole ka yadda Allah ba shi da kishiya a cikin ayyukanka. Naka ayyukanka kadaita shi a ciki, irin yadda ka kadaita shi a cikin nasa ayyukan. Za ka yi sallah, ka yi don Allah shi kadai, azumi don Allah shi kadai, aikin haji don Allah shi kadai, yanka don Allah shi kadai, bakance don Allah shi kadai, rantsuwa da Allah shi kadai. Shine Allah subhanahu wataala ya ce kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kace da sallata da yankana da bakance na dukkanin su ina yin su ne ga Allah, bashi da abokin tarayya, kuma da wannan aka umarce ni, ni ne farkon musulmai. Ba a bautawa annabi, ba a yi wa annabi sallah, ba a yin azumi dan annabi, ba a yin zakka dan annabi, ba a yin hajji dan annabi, ballantana dan wani mala'ika, ballantana dan wani shehi, ballantana ka yi masa ko dan shi ba a cewa an yi, dan Allah ake cewa. Lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu ana awwalul muslimin. To da haka wannan shine tauhidul uluhiyya, kadaita Allah a cikin ayyukan bayi irin yadda aka kadaita Allah a cikin nasa ayyukan. To a nan ne zaka samu mafi yawancin musulmi suke rigima, mafi yawancin tsakanin musulmi da kafirai ake rigima. Wani zai zo ya ce maka ai za a rantse da sunan annabi. In ka ce ba a rantsuwa da annabi, sai ce ba ka son annabi. Tare da manzon Allah ne ya ce ya ayyuhan nas man kana minkum halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Manzon Allah ya ce ya ku mutane, duk wanda zai yi rantsuwa a cikin ku ya rantse da Allah ko ya shiru, ba a rantsuwa da annabi. Wani zai zo ya ce maka zai yanka dan annabi, ba a yanka dan annabi, ana yin yanka ne dan wa? Dan Allah. Fa salli li rabbika wanhar, kai sallah dan Ubangijinka kuma kai yanka dan shi. Kuma cewa ba a rantsuwa da annabi, ba a yanka dan annabi, bai rage wa annabi komai cikin darajar da Allah ya bashi ba. A'a, shi annabin ne ya ce haka za a yi, wannan shine yadda lissafin yake kiliyali. Allah shine Allah, duk abin da yake nasa ne, bashi da abokin tarayya. Ana kadaita Allah cikin dukkan haƙoƙinsa, kamar yadda shi kuma manzo Allah yana da nasa haƙoƙin, shi ma in an zo dole a kadaita shi a nasa. Shine tauhidul ittiba. Ana kadaita Allah a cikin tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya, tauhidul asma'i wa sifat, kamar yadda ake kadaita manzon Allah a cikin tauhidul ittiba. In biyayya ce to ba a yi wa kowa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kuma Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Ma'ana komai a musulunci daki daki yake, filla filla. Allah da matsayinsa ba a hada shi da kowa, manzon Allah da matsayinsa ba a hada shi da kowa, sannan kowane bawa kuma da matsayin da Allah ya aje shi. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. To amma a yau idan ba za ka bi sunna ba, to rikicewa lissafi zai maka. Yanzu ku kalli mawaka da suke waƙa da sunan bege. Idan wani mawaki yana waƙa, wallahi in baka ji sunan waye faɗa a farko ba sai ka ɗauka da Allah yake, amma sai ya gama a ƙarshen waƙa sai ka ji ashe da shehi yake. In yana magana akan manzon Allah, in baka ji sunan annabi ba da farko, sai kaga duk sifofin Allah ya ɗauka ya bashi, amma a ƙarshe sai kaga ashe da annabi yake. Haka in ya zo yana magana akan Allah, sai ka ɗauka da wani shehin sa yake, sai ya gama sai ka ji ashe da shehi yake. Duk sun cakuɗa lissafi. Har ma wani yake cewa wai ai tauhidi shine ka haɗa Allah da annabi. Ana haɗa Allah da annabi a kalmar shahada, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, amma hakan ba yana nufin wai Allah daidai yake da annabi ba. A'a, haihata haihat.
Jiya jiyan nan nake jin wani shehin ɗariƙar Tijjaniya yake faɗa, wai ya gano a Ƙur'ani waje uku Allah ya kira annabi da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tare da Allah yana cewa Allahu la ilaha illa huwa. Allah fa babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai shi kadai. Wa huwa allazi fis samai ilahun wa fil ardi ilah law kana fihima alihatun illa Allah lafasadata. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa al-azizul Hakim. Amma ya ce wai ya gano Allah ya kira annabi da Allah wai a waje uku. Wai wajajen shine na farko, Ubangiji ya ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wai Allah a nan annabi ake nufi. Waje na biyu, wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Wai Allah rama nan annabi ake nufi. An gane ko? Waje na uku na manta. Waje na uku shine kad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wai tashtaki ila Allah, wai Allahu a nan annabi ake nufi. Ba wanda ya taba faɗar wannan tafsirin ko a kusa ko a nesa a tarihin duniya. Allah bai taba gaya wa wani sunan Allah ba in ba kansa ba. Duk a cikin Alƙur'ani. Dan ba lokacin tafsiri ba ne, amma waɗannan ayoyin zalunta su aka yi. Kwata-kwata babu magana cewa annabi Allah yake nufi da sunan Allah Allah a cikinsu. Allah yana magana akan sahabban da suka yi mubaya'a bai'atul Ridwan, ya ce innal ladzina yubayi'unaka, waɗanda suka yi maka mubaya'a, inna ma yubayi'una Allah, Allah suka yi wa mubaya'a. Ma'ana bin ka ai bin Allah ne, in sun bi ka Allah suka bi, yarda da kai yarda da Allah ne, in sun yarda da kai da Allah suka yarda. Domin Allah subhanahu wataala ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzo Allah Allah ya bi. Amma ba ana nufin manzo Allah Allah ba ne. Hayhat. Sai Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah bisa hannuwansu. Allah ya tabbatarwa da kansa hannu, kuma ya ce hannun Allah bisa hannuwan sahabbai. Mun yadda Allah yana da hannu ba tare da kamanta shi da komai ba cikin halittarsa, bisa ga ka'idar laisa kamislihi shay. To haka nan a dukkan sauran ayoyin in ka bi haka zaka samu. Allah yana magana da annabi, amma dan ya sa wa sahabbai ƙarfin gwiwa sai yake nuna musu idan kuka yi wa annabi ni kuka yi wa. Kamar yadda Allah yake cewa ne, wa zai bani rance ni kuma in biya. Rancen yana nufin kai sadaka kai kyauta, ka ba wa ɗan uwanka sadaka. Sai Allah ya ce ba shi ni ka ba rance zan baka. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. To amma kana ana nufin in ka ba ɗan uwanka kyauta Allah ka ba? A'a, ana nufin Allah ka bi. Shi ya ce ka bashi. In ka taimaki wanda yake buƙata Allah ka taimaka, shi ya ce a taimaka masa, shi zai biya ka. Ba ana nufin ya zama Allah ba. Da wannan fa suke mai da tunanin yara su koma suna allantar da junansu. Shehuwa na Allah ne, a zo ana masa tasbihi, ana kiran sunansa, ana masa salati, irin yadda ake wa Allah tasbihi. Kaji mutum yana cewa subhanaka Abdul Qadiri ko subhani subhani ma a'zama sha'ani. Wai shi ma yana wa kansa da kansa tasbihi. An samu wani shehi fa a Kano, wai dan ya kare wannan shegantakar, ya ce to ba kwa ganin in an je Makka duk kewaye Ka'aba ake, kowa yana kallon kowa, ana wa juna sujjada, ai in an je can haɗewa ake, kowa ya zama ɗaya. Wannan kafircin yana nan a cikin al'ummarmu, kuma wasu suna kallonsa da sunan addini, har ma suna kallonsa da sunan ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ubangiji subhanahu wataala yakan ara sunayensa ga wasu daga cikin bayi, lafazin banda ma'anar. Kuma ko a cikin irin wannan Allah bai taɓa ara sunan Allahu ba, domin sunan Allahu shine bakan daman sunan Allah. Malamai suka ce duk wani suna da Allah zai jero a Qur'ani nasa, zaka ga ya buɗe shi da Allahu, saboda Allahu shine tushe, shine ginshiki. Allahu la ilaha illa huwa, sai ce Alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kaga da Allahu ya fara a ayatul kursiyu. Sai ce alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqqi haqqi zuwa ƙarshe a Ali Imrana. To haka ne ya ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, kaga da Allahu ya fara. Sai ce alimul ghaibi wash shahadati huwa arrahmanur rahim. Sai ya sake cewa huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa. Sannan ya ce al-maliku al-quddusu as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Sannan ya sake cewa huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru lahul asma'ul husna. Daka sunan Allahu shine jigon sunayen Allah.
Shine asalin sunayen Allah. Sauran rassansa ne. To sauran Allah yakan ara lafazinsu ga wani banda ma'anar. Allah yakan ce kai ne maɗaukaki, ba yana nufin ɗaukaka ka irin tasa bace. Ma'ana yakan yi amfani da kalmar a'ala, wanda a'ala suna ne daga cikin sunayen Allah. Sabbihi isma rabbikal a'ala. Allah ya ce da Annabi Musa qulna la takhaf innaka antal a'la. Kalmar a'ala Allah ya arawa Annabi Musa, amma ba ana nufin ɗaukakar Allah irin ɗaukakar Musa ba, ɗaukakar Musa irin ɗaukakar Allah, a'a, laisa kamislihi shay. Allah ba wanda ya kama da shi. Da haka malamai suka ce Allah yana iya ara lafazi, amma ma'anar baya taba ba da aranta, ba za ma ta hau ba. Kamar kalmar as-sami'u al-basiru, mai ji mai gani, duk wani halitta da Allah ya waji ya gani aro ya bata. Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Dan adam Allah ya ce na sanya shi sami'u basiru, amma ana nufin jin dan adam irin na Allah ne, ganin dan adam irin na Allah ne? Laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah ba wanda ya kama da shi, tare da cewa shi as-sami'u ne, shi al-basiru ne. Sami'u irin nasa, basiru irin nasa, subhanahu wataala. Haka ya ƴan uwa, manzo Allah ya faɗa a ƙarshen zamani za a samu masu kira a ƙofofin wutar jahannama, duk wanda ya bi su za su jefa shi a ciki. Su ne waɗanda suke kiran mutane da sunan gyaran zuciya, da sunan addinin musulunci, amma wallahi shirkar da suke ko kafiran farko ba su irin ta ba. Mutum ya ce Shehu wane shine Allah, Shehu wane karɓeɓeniyar aiki suke da Allah, Shehu wane ma uban Allah. A tarihin duniya ba a taɓa samun kafirin da ya ce shine uban Allah ba. An samu kafiran da suka ce Allah yana da ƴaƴa, amma a ce wasu kafirai su ce Allah yana da uba ba a taɓa ba. Amma a yau a cikinmu akwai masu cewa Shehu Barhama uban Allah ne. Shi yasa manzo Allah ya ce sai kun yi kafirci irin na al'ummar da ta gabace ku, sai ma kun wuce su, sai kun yi abin da su ba su yi ba. Shi yasa malaman tafsiri suke cewa abin mamaki, a tarihin duniya ba a taɓa samun wanda ya ce Allah yana da uba ba, amma a suratul ikhlas qul huwallahu ahad sai Allah ya ce lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba, bai haifa ba saboda wasu sun jingina masa haihuwa. Qalat yahudu Uzair ibn Allah, qalat an-nasara al-masih ibn Allah, amma ba a haife shi ba. To ai ba wanda ya taba faɗa a da. To amma da yake shi Allah masanin jiya ne da yau da gobe, ya san a gaba akwai wanda za su faɗa, sai ya aje amsar tun kafin su zo su faɗa. Walam yulad, Allah ba a haife shi ba. Walam yakul lahu kufuwan ahad, kuma Allah ba shi da sa'a, ba shi da abokin tarayya subhanahu wataala. Da haka Ubangiji yana da sunaye kyawawa, yana da sifofi madaukaka. Dukkanin sunayensa kyawawa ne, dukkanin sifofinsa madaukaka ne, dukkan sunayensa suna da ma'ana, dukkanin sifofinsa suna da ma'ana, kuma ma'anar ta dace da shi, domin shi ya gaya wa kansa, ba wanda ya kai shi sanin kansa sama da kansa, sai abin da manzansa ya gaya masa. Ba wanda ya kai manzan Allah sanin Allah cikin bayin Allah, domin ba wanda ya je inda Allah yake sai manzan Allah a cikin bayin Allah. Shi yayi Isra'i, yayi Mi'raji, Allah madaukakin sarki ya kai shi inda bai taba kai wata halittarsa ba dan su gana. To sai Allah ya sanar da shi abin da bai sanar da kowa ba game da zatinsa. Da haka in annabi ya ce Allah yana da kaza kuma ya tabbata, to magana ta ƙare. Ko ka gane ko baka gane ba, ko ka fahimta ko baka fahimta ba, amma ka yadda da cewa haka ne, tunda Allah ya tabbatar da kansa, manzansa ya tabbatar masa, kuma Allah shine masani ko ba ku da sani. Kuma dole ne ka tabbatar da cewa duk abin da Allah ya ce yana da shi, to ba wanda ya kama da shi a cikin wannan abu nasa subhanahu wataala. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, wannan nau'i guda uku na tauhidi, aya ɗaya tak a Qur'ani Allah ya magana a cikin ta, ya faɗi kashe-kashen tauhidi guda uku, yace rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Kaga wannan duk magana ce akan rububiyya, rabbus samawati, ubangijin sammai, wal ardi da ƙasa, wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin su. Sai ce fa'buduhu, ka bauta masa. Mana idan ka yadda da rububiyya, to daga nan kuma ake tashi sai a zo zuwa ga uluhiyya. In ka yadda Allah ɗaya ne, to in ka tashi sallah ka ɗaita shi, azumi ka ɗaita shi, aikin haji ka ɗaita shi, neman buƙata nema a wajensa, neman tsari nema a wajensa. Ina fata an gane. To da haka sai ya ce fa'buduhu, ka bauta masa, ka kadaita shi da bauta, shine uluhiyya din. Shi yasa wani lokaci akan ce da shi tauhidul ibada. Wastabir li ibadatihi, kai haƙuri a wajen bautawa Allah. In babu haƙuri bautar Allah ba za ta yi ba, abu ne mai nauyi sai an jure. Sai Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, shin kun san Allah yana da takwara ne? Allah ba shi da takwara cikin sunayensa da cikin sifofinsa da cikin dukkanin ayyukansa subhanahu wata'ala. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, Lalle mu sani cewa tauhidi shine kashin bayan rayuwa, shine abin da ya kawo mu duniya, shine abin da dan shi Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa, dan shi Allah ya halicci annabawa, dan shi Allah ya halicci kowa da kowa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa. Kalmar ins duk annabawa suna ciki domin duk insu ne. To Allah ya ce su kansu ban halicce su ba illa liya'budun, sai dan su bauta mu. Amma yau zaka ji wani yana cewa an halicci duniya dan annabi, shi yana tsammanin sai ya faɗi wannan zai girmama annabi. Jahilci ne wannan. Inda zaka ritsa shi ka ce kawo min aya ko hadisin ƙarya wanda ya ce an halicci duniya dan annabi, babu. Amma aya ƙarar cikin suratul Zariyat Allah ya faɗi manufarsa da hikimarsa da dalilin da yasa ya halicci halitta duka, ya ce dan su yi mun bauta na yi. Kuma wannan bautar haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, ba a haɗa shi da kowa a ciki subhanahu wata'ala. Yayan uwa masu albarka, wannan zance yana da tsawo, amma insha Allah a cikin sauran lokuta in muka samu dama gaba gaba za mu ci gaba da nanata shi. Wajibi ne mutum ya san menene sanadiyar zuwansa duniya, me ya zo duniya dan yayi. Wajibi ne mutum ya san wannan abin da na zo duniya dan shi, aka yi ni dan shi, shin ina yin sa ko bana yi? Duk abin da zaka yi a duniya in baka yi abin da dan shi aka yi ka ba, aikin banza ka zo yi a duniya. Ko me ka samu a duniya, wallahi ranar da ka fita daga cikin ta baka fita da shaidar kai mai bautar Allah ba ne kuma Allah ya karɓa, wallahi kai asara. Amma in zaka rasa komai a duniyan nan, amma ka fita duniyan nan Allah ya nemi maka shaidar ka bauta masa kuma ya karɓa, to kai riba. Allah madaukakin sarki ka sa mu riba a wannan rayuwa, Allah ka nesanta mu daga dukkanin wata fitina ta rayuwa. Allah subhanahu wataala yana faɗa inna Allah la
Yasa za ku ga sahabbai sai ka ji sun ce su yi mafarkin manzo Allah. Kaza da kaza da kaza da kaza ya faru, ko kaza da kaza da kaza. So wannan yana faruwa, ba irin mafarkai da ake yanzu da ƙarya ba. Kaga mutum katan maƙaryaci wai ya ce wani kaga babban raƙumi annabi ka gani, kaga wannan akwai shirme cikin sa, akwai hauka a cikin sa, ko ba haka ba? Akwai hauka a cikin ta. To kaga wannan ba mafarki wanda idan ka dubi mafarki daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mafarki ne wanda yake annabi ya ce inna shaytan la yatamathalu bi. Annabi ya ce na fi ƙarfin shaytan ya kamanceceniya da surata. Bare raƙumi, shaytan ma bai iya duk bala'insa. To bare raƙumi zai sura da, ka gane ai, sura da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yake Najeriya munafinci ya cika ta, wai suna cewa ya fito ya janye maganarsa. Kai an gaya maka idan mutum ya batan cewa annabi cewa ake janye. Wani lokaci ko ya tuba sai an sara wuyansa, saboda annabi ba abin wasa ba ne. In dai ka taba annabi ko da wasa ne ta tabbata, to tuban zai amfane ka lahira. Amma dai a nan za mu rabu da kai, mu rabu da ɗan iska kawai. An fahimta? A samu hutu kawai da kai. To gobe ma kanka ƙara. Haka idan aka bar wannan zai zama common abu, ko ba haka ba? Zai zama common abu. Amma da yake ka san gwamnatin komai yanzu tunda ya abin ya shiga siyasa yanzu, to mutuncin annabi sai fa yadda hali yayi. Tunda har aka siyasantar da shi yanzu, to a arewa dai sai dai abin, sai dai kawai Allah ya dinga kwatarwa annabi mutuncin, ya dinga ɗaukan mataki da kansa kawai. Amma dai ba dai gwamnati ba, tunda yanzu kowa yana nema ya kare kungiyarsa ce, kowa yana nema ya kare kansa ne. Ko kuma a yi ƙoƙarin jingina ka da abin da ba haka ba ne, a ce kuma dole sai ka karɓa haka ne, ko ba haka ba? A ce dole sai ka karɓa haka ne. Shi kuma wanda ya yin asali, to sai aka wadda kai a kansa, saboda me? Babba ne, shehi ne babba. Ko kai Allah ka raba mu da sarrai, Allah ka raba mu da sarrai. Shi yasa nan da shekara 20 idan ba mu canza halin mu ba, mun gyara halin mu irin wannan miyagun halayya da muke da shi ta sarrai, ta yadda idan abu ya faru za a ga jahilan mu suke jagoranta mu wajen magana. Nan gaba sai an zo kana cewa dan arewa ne kai, kana boyewa, kana ɓoye yanki saboda mugun kaskanci da Allah ya sa mana. Ana cewa daga ina kake, ka dinga boyewa saboda rashin daraja. Rashin daraja. Amma za ka zo ka ga mutum ya zo yana maganganu yadda ya ga dama da sunan addini. Idan likita ne sai kowa ya ƙyale shi abin da yake so, saboda likita ne shi. In ka je ko a makogoro zai ma allura za ka yarda, saboda fannin sa ne. Amma a fannin addini kowa yana da bakta cewa in mota ce ka siya ta lalace, ko me aka ce ma ya lalace a motan, kana jira sai yadda bakanike da kai, saboda baka da ilimi akan. Amma a sha'anin addini, da wanda ya iya fatiha da wanda bai iya ba, Kowa yana da ta cewa shi ma akwai abin da zai faɗa. Shi ma a saurare shi, shi ma a mai sharing, shi ma a mai bidiyo. To malam, ni a duniya fa ban taba ganin wannan in ba arewa fa. A duniya ban taba gani ba. Ai yanzu duniya ba sai ka je ko ina ba. A media kana kallon al'adun mutane, kana kallon harkokin addinin su, kana ganin komai yanzu. Ko yanzu mu kaɗai ne ke addini a Najeriya? Ba a yi a kudu, ba Yarbawa, ba kaza. Ya duk wa'innan hayaniyar na cewa na wannan abubuwan ba a jinsa a cikin su sai a cikin mu, saboda mu aka tara wa tarin jahilai mana. Akwai tarin jahilai a cikin mu. Zaka ga mutum ba arabi ba boko, amma lamari na addini na faruwa, to sai kafa kyamara, sai ya zo ya fara sharhi. Malaman ma ba a jin muryarsu, ko shi ya ma ko ya sha gaban su. Yanzu wannan kadiya da a ce an bar malamai suna tattauna ta, da hayaniyar babu ita yanzu. Amma tun da jahilai suka shiga, to sai abin da hali. Ka je ka shiga media, wani ma da dada a kansa, wani da sarƙa a wuyansa, amma yana sharhi yana cewa to ga yadda abin yake, ga yadda abin yake. Ba an shiga uku ba yanzu? In dai arewa haka za ta ba mun gama lalacewa ba? A ce wawayenmu suke adiresin namu, wawayenmu. Dama annabi ya faɗa, ya ce in kiyama ta zo haka za a yi ta rayuwa. Annabi ya ce wawayen ku su za su yi ta magana a saurare su. Muna da masu digiri a farfesoshi a harkar addini, amma fa da an aje su a gefe, an barwa kowa na ta magana. Kaga da gwamnati tsaye ya ce sai ta dudduba duk wanda ya fito ya magana wanda ba a san shi a fagen karatu ba, su da kai shiru, malaman ka su yi magana, kan mu sake jin muryarka. An datsa abin kuma an ɗauko hanyar gyara. Kai da aka ce ka ce kaza, zo ka kare kanka, zo ka zauna ka yi mana jawabi, shikenan. Ya jawabi, malamai na kallon shi, in ta tabbata ya yi laifi a hukunta shi, in bai ba su sake shi ci gaba da wannan. Wanda suka je suka yada farfaganda a kamo su a hukunta su don su suka bata mai suna. Dai ya kamata ya nemi damage. Kaga yanzu wannan abin da ake magana, idan Malam Ibrahim ya gama abubuwa aka zo aka tabbatar bai laifi ba, to the next time shine ya nemi damage. Ai ba za a shiru ba, saboda idan ana irin wannan to za a ci gaba da wannan. Ya nemi damage cewa an bata mai suna da kuma sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sai a kamo wayannan mutanen sai a hukunta su. Haka ake yi kuma a kowane dokar Najeriya. To muna fata abin da ya kamata a yi kenan, ku duba ku ga a kira malamai kuma su zauna da shi, su duba, ya zo ya jawabi, ya duba, a duba. In bai yi laifi ba, wanda suka yada abin nan sai an hukunta su. Sannan ana gama wannan mu muna da cases kala kala za mu kawo namu. Yawa, muna jira ne a gama da wannan. Haka gwamnati ba ta huta ba. An buɗe kofan ko? To za ta kasa bacci. Saboda muna da bidiyoyi na maka na Malam Tijjani Yusuf Guruntu ya ce muna da bidiyoyi sun kai guda 100. To ni ma ina da wajen guda 20 a wajena. Duk muna jira ne a gama, duk za mu ci gaba da fito da su insha Allah ta'ala.